Shi tattalin arziki baki ɗaya yana tasirantuwa da haɓakan ilimi, saboda akwai wani nazari da aka yi cewa ƙarin shekara ɗaya kawai a makaranta zai iya sa kuɗin shiganka ya ƙaru da kashi 10. So kaga zuwanka makaranta zai iya gwada kuɗin shiganka. So idan kana fama da talauci, yin ilimi zai iya magance ma wannan talauci din. Idan nahiyar ko kuma ɓangaren Arewa na fuskantar matsalan talauci, so dole sai mun rungumi ilimi. Idan muna fuskantar rashin tsaro, idan za mu warware ta, akwai abin da muke ce ma lead measure. Abin da matakin za ka ɗauka da zai warware ma duk sauran matsalolin shine ilimi. Wato yaran talakawa an bar su baya, iyayensu ba su ilimi ba, watakila ba su da kuɗin da su kai su makaranta. Yaran sun tashi su ma ba za su iya zuwa makaranta ba. To kenan yaran masu kuɗi su za su zama masu kuɗin lokacin 'ya'yan talakawa. In an haife ka a gidan talaka, kai har abada a wannan layin za ka ci gaba tafiya. Kai ɗan talaka, ka tashi ka haifi yaro talaka, kuma kai ma ka zama talaka. So abin da za ka yi kai breaking wannan cycle ɗin, ko kuma ka equalizing kanka, kai ma ka yi matching kanka da 'ya'yan masu kuɗi, shine ilimi. Idan aka hana talaka ilimi, so ana ƙara faɗaɗa bambanci tsakanin masu kuɗi da wanda ba su da kuɗi. So idan Arewa ana tunanin cewa har kudu sun fi Arewa, so idan har za mu yi matching su, dole ne sai da ilimi. Malam ya yi maganar kiwon lafiya. Lafiya, muna da highest rate na maternal mortality, child mortality, diseases ga nan kala-kala. Health yana improving idan aka samu ilimi. Sannan technology advancement, ba za a iya samun kere-kere da samun abubuwa na zamani ba tare da ilimi ba. Duk abin da muke amfani da shi, mafi yawanci shigowa da muka da shi. Watakila wannan kofin shigowa aka da shi, wannan wayan shigowa aka da shi, wannan microphone shigowa aka da shi, amma wanda suka yi shi ta hanyar ilimi ne suka yi shi. So mu ma ba za mu iya wani abubuwan ba sai mu rungumi ilimi, ilimin da kuma ya dace. Mafi yawanci mutane sa tunanin cewa kawai da ka je boko kana certificate, kawai kai mai ilimi ne. Akwai wanda sun je boko suna certificate amma ba su da ilimin, kawai kwali gare su a hannunsu. Idan ilimin ba zai musu wani amfani ba, ba za su zama amfani ga al'umma ba. So idan ana so a yi bridging wannan gap na education, dole ne sai mun yi wani abu magana, wani batu wanda yake is fundamental. Mafi yawanci da muna magana ilimi, za mu ringa magana infrastructure, curriculum, mu ringa magana funding, amma akwai wani babban matsala wanda shine yake fuskantar ilimi a Najeriya ma baki da, musamman ma a nan bangaren, rashin ɗaukan alhakin matsalar ilimi da al'umma ke yi. Mafi yawancin mutane suna duba cin nasarar kansu ne, ba cin nasarar al'umma baki ɗaya ba. Idan zan iya kai ɗana private school, to ban damu da makarantar da ke unguwarmu ba. Idan zan iya kai ɗana America ko London ya yi karatu, to ban damu da duka jami'o'in Najeriya ba. Su kuma ɓangaren su kuma wanda marasa galihu, wanda su ne suka fi yawan ba da gudunmuwa wurin haɓakan yawan al'umma, wanda suka fi yawan aihuwa, za ka ga sun haifi yara, su ma su sakan ma al'umma yaran nan, su ce ai laifin gwamnati ne, laifin mai kuɗin unguwarmu ne, bai taimaka ma ɗana ba. Su kuma malaman da suke koyarwa a makarantar, ba wai suna koyarwa ba ne ba dai saboda suna da kishin ƙasa, saboda suna son su ba da gudunmuwa wurin kan ilimi. Suna yin shi ne kawai don su samu na abinci. A another wani dimension na matsalan ilimi, wato shine kamar na fara magana, yawan al'umma, yawan bukata ici ilimin. So kamar yadda na yi wani nazari, a duk shekara, sorry, a duk rana ana haihuwan yara 21,000 a Najeriya, wanda in ka duba shi a shekara ana haihuwan yara miliyan 7 a Najeriya. So miliyan 7 da aka haifa a shekara ɗaya, ma'ana kenan nan da shekara 6 suna buƙatar classroom miliyan 7, suna buƙatar malamai Da zai iya koyar da mutum miliyan 7. So muna da kuɗin da za mu iya samar da wannan buƙatuwar ilimin? Saboda duk yadda ka yi ka je ka dawo, matsalar ilimi kawai magana kashe kuɗi ne. Idan ba ka kashe kuɗi ba, ba za ka taɓa ganin sakamako ba. Shi kuma ilimi, kamar yadda muka yi a wani nazari, ilimi a Najeriya yana buƙatar a kashe mishi 3 trillion naira every year. Duk shekara kashe 3 trillion, kuma sai ka yi haka kana yi so shekara 12, federal government kenan, sannan za a iya shawo kan matsalar ilimi. Idan muka takaita wato ilimi ga zuwa makaranta, mutum ya je ya digiri, ya yi diploma, nan ne za mu sha wahala. Akwai wasu ƙwarewa da wato skills na zamani wanda masu kuɗi, masu hannu da shuni su iya sponsoring yara su je su koyi wannan ƙwarewa. A kusa da university ɗinmu akwai wani factory da ake yin drones. Sai wani daga cikin staff ɗin yake gaya min cewa akwai wasu da suka zo daga Kano, duk a factory ɗin an fi ji da su, sun fi iya aikin, amma ko ba su iya Turanci ba, amma ko ba su yi digiri ba. Ga masu digiri ne, amma kuma wani aikin sai an kira su. So wannan zai iya sa mutane su zama value. Duk da daga cikin matsalolin da zan yi magana shine wato Turanci. Turanci yana daga cikin matsalar da ya kawo mana matsalan ilimi a Arewa, saboda shi idan ka zo ilimi, sai a ce ba kafin ka fara ilimin ma sai ka koyi yare. To wannan yana kawo delay, yana kawo jinkiri wurin sanin ilimin, sannan yana kawo rashin zurfafawa wurin ilimin, sannan yana kawo tsoro, yana sa tsoro a zukatan ɗaliban su ga cewa wannan Turanci ne, su ringa jin tsoron shi saboda kada su gwada ba su iya ba, ko a ga ba su iya ba, kuma su kasa expressing kansu. So kamar yadda na fara magana, ni na fi alakanta matsalan ilimi ga al'umma, ba gwamnati ba. Kuma na ji daɗin magana da kai na turaku guda uku, kuma na amince da magana da kai cewa ilimi shi ke feeding shugabanci da kuma tattalin arziki, saboda mafi yawanci mutane ma bamu da ilimin da za mu zaɓi shugabanni ma na gari. Kamar yadda na sha faɗa a lakcoci na cewa babu shugabanni batattu, wato babu bad leaders, there is only informed and uninformed electorate. Masu zaɓe ne matsala. In ka ga shugaba mara inganci, to kada kai blaming ɗin shi, laifin wanda suka zaɓe shi ne. Idan kowa yana da ilimin waye kamata ya zaɓa, ai ba su zaɓe mara gurbi ba. Shugabanku shine misalinku, tunda a daga cikinku ne aka ɗauko shi. Yanzu misali, in ka ɗauki Najeriya, muna da matasa da suke shekarun makaranta sun kai miliyan 130. A cikin miliyan 130, miliyan 82 ko dai ba su zuwa makaranta ko kuma suna sharo tsuntsaye a makaranta. So wannan ya kawo da shawarar nake so in ba da cewa duk wanda ke cikin masallacin nan, kowa ya zama malam makaranta. Kawai dan ka zo Abuja ka samu aiki a wata babban ma'aikata, shikenan kai ba za ka zama malam makaranta ba. Ya kasance kowa malami ne. Ka samu wata makaranta da kake zuwa, ko da awanni ne a sati, za ka ringa zuwa kana ba da gudunmuwa na koyarwa. Kamar yadda Prof ya faɗa cewa babu ma malaman, ga muna a zaune, duk ga muna, sai mu jira sai wanda gwamnati da ke aiki sannan za mu je mu koyar da yara a cikin aji. So in ma you are busy, ba za ka iya zuwa ka koyar ba, sai ka ɗauki wani haziki matashi da ya gama karatu kwanan nan, bai da aikin yi, yana da ilimi, ka ringa biyan shi, ka ce ya ringa zuwa na makaranta yana koyarwa. Saboda duk yadda muke ganin tsadar ilimi, ilimi ya fi rashin tsaro arha. Ilimi arha gare shi idan ka kwatanta shi da abubuwan da su biyo baya idan baka yi ilimin ba. Saboda in kana tunanin ₦1,000 da za ka kashe ma ilimi ya yi tsada, ka ƙi kashewa, to sai ka kashe 10,000 wurin magance matsalar rashin tsaro. So kaga shortcut na warware duka matsalar shugabanci, tattalin arziki yana nan akan ilimi. Amma akwai wata matsala da nake so na ƙara fitowa wanda ni is close to my heart, shine yawan al'ummanmu da ba ta yi daidai da shirinmu ba. Duk lokacin da akwai mismatch, babu daidaituwa tsakanin bukatuwa da resources da ake so, ake bukata wurin biyan bukatar nan, to za a samu gap. Wannan gap din shine challenge namu na Arewa.
So kamata ya al'umma su ringa ci gaba daidai gwargwadon halinsu, haka a matakin jiha, a matakin lokacin gama, har a cikin gida. Saboda idan har gida suka kasa ɗaukar nauyin alhakin yaransu, suka ba gwamnati, to gwamnati ba ta iya ba. Shi sa yanzu ya kamata ga Sheikh na ko kwanaki kun zo Katsina, mun yi magana akan almajirci da kuma issue, matsaloli da suke ta tare da shi, za a inganta shi tsarin. So wannan matsalan tana ci ma Arewa tuwo a ƙwarya, saboda duk yaran da ba su zuwa makaranta, yara miliyan 80 ɗin nan su ne time bomb, su ne bomb ɗin zai fashe, wanda matsalar muke tunanin ma kaɗan ce za ta zama babba. Sannan abu na gaba shine abin da ake koyarwa a makarantar, wato curriculum. Curriculum da muke amfani da shi tun 1980s aka shirya shi, amma yanzu muna zamanin da muke da spaceship da muke zuwa duniyar wata. Motar mu da wutar lantarki take amfani, amma motar iliminmu kaman doki ne da garmashi, ko kuma shanu da garma. Muna tafiya slowly, amma transport ɗinmu komi is fast, but education ɗinmu an bar shi a baya. Sai ka ga mutum ya tsaya a makaranta yana so ya yi digiri, amma sai ya shekara 4. That is 1980s kenan. Amma a wannan zamanin in zan karanta BSc Economics, ba sai na shekara 4 ba, a cikin shekara 2 zan iya zama economist. AI na nan, technology na nan, multimedia na nan. Ba wai sai mun daɗe a cikin makaranta ba sannan za mu iya digiri, za mu iya samun ilimi. Sannan curriculum ɗin ya zama outdated, baya koya mutane problem solving, baya koya mutane creativity, baya koya mutane innovation. Nan da shekara 2 ayyuka miliyan 80 za su ɓace. Aiki miliyan 80 zai ɓace, babu shi. Duk wanda suke wani aiki za su rasa aikinsu saboda technology, AI ya zo. Amma kuma fiye da aiki miliyan 100 zai zo, amma wannan aiki miliyan 100 yana buƙatar mutanen da suke da problem solving skills, creativity da kuma innovation, ƙirƙira kenan. Saboda haka akwai skills da ya kamata mu fara koya mutane, musamman abin da ake magana a coding, robotics, AI, financial literacy. Malam ya tambaye ni in wayar da mutane kai akan financial literacy. Shi sa shekarar ta gabata, duk shekara muna yin lecture a Katsina. So maudu'in da muka ɗauka last year shine how to become a billionaire. Mu a Musulmai, ya za a yi mu produce more billionaires? To shine sai da na yi lecture ta awa 2 tare da wasu professor da na kawo suka yi maka wannan lecture, tana nan a shafuka na. Amma highlight na wannan shine, wato mafi yawancin matasanmu da kuma ɓangaren nan, idan za mu yi kasuwanci muna yi ne don kuɗi. Shi kuma kasuwanci, in dai za ka arziki a kan shi, ba ka yin shi don kuɗi, kana yin kasuwanci ne don ka warware wata matsala ko matsala a cikin al'umma. Shine na ƙara wayar da matasa kai cewa idan har za ka yi kasuwanci don kawai ka samu kuɗin, to ba za ka yi wannan biloniyan ba. Shi za na ce ku ɗauki wani takarda kana yawo da shi, duk inda ka je ka ga wata matsala, ka rubuta matsala. Wato ina kiran littafin matsaloli kenan. Sai ka ce wannan wace matsala ce, wa ta shafa, kuma meye ne solution? Wannan littafin shine jadawalin sana'ar da ya kamata ka ɗauka. Sai ka duba ka ga wani baiwa gare ka da za ka yi amfani ka warware wasu matsalolin da ke ciki. Daga shine za ka warware matsaloli. Na yi maganar leverage, na yi maganar saving. Za ga mafi yawanci matasa da sun samu kuɗi su cinye kuɗin. Wannan saving ɗin shine seed ɗin da, wato abin da za ka shuka ya fito. Saboda gap ɗin da ke tsakanin abin da kake samu na kuɗi da kashe-kashen kuɗinka, wannan filin nan ne kake shuka arzikinka. Idan babu gap, a gurguje, so bari saki wannan line saboda na ga kana nuna min lokaci, in karkare abin da ke son faɗa. Na yi magana yare, sannan ba sai na yi mai ta maganar malamai ba. Sannan magana ta gaba shine mu malamai a jami'a, matsalar da muke fuskanta shine kowa neman grade yake yi, sakamako. A wata lakca da na yi wurin shekara 4 sa wuce, na ba da recommendation cewa a cire irin wannan grading system ɗin da ake yi a makarantunmu, da kawai za a jaraba tunaninka da irin tuno abun da aka koya ma a makaranta, ta yadda za a koma ana testing ɗin ya za ka iya aiwatar abin da aka koya ma, wato application da problem solving, comprehension testing grading system, ba memory grading system ba.
Mafi yawanci ko a organizations da muke, ba ma neman grade, muna neman waye abu ne. Saboda haka ya kamata mu canza tsari. Wanda muka gama jarabawa, yaran da muka kama suna satan ansa suna da yawa, saboda mai grade da suke nema. A gurguje, sannan hanya mafita shine scholarship da muke zuwa ƙasashen waje. Lokacin da na je Ingila na yi PhD, abinda gwamnatin tarayya ta kashe kawai a PhD dina miliyan 30, kuma economics na je na koyar, na koyo. So sai na duba, sai na ga cewa mun kai wurin mutum 1,000 wanda gwamnati tarayya take tura ƙasashen waje muka yi irin wannan courses din. Sai na ce, to me zai hana wacce makaranta da ake tura mu a Ingila a zo a assasa irin ta mu ka a tura mu ƙasar waje duka, sai mu yi a nan, ta yadda ni ba ni kaɗai da nake dan wannan damar na samu zuwa ƙasar waje zan amfani da wannan ilimin ba, wanda suke ma Najeriya su iya. So abinda na kalkula shine za mu iya gina makaranta ta 30 billion naira idan kawai ba mu tura mutum 1,000 ba, muka yi ɗan shekara 10, muka daina zuwa tura mutane ƙasashen waje na wucin gadi. Amma akwai courses na za mu iya cigaba tura, amma akwai courses da dole za mu tsaida su na wucin gadi domin mu asasa a cikin gida, ta yadda malaman tura da suke can za mu ɗauko su su koyar a nan. Irin yanayin atmosphere ɗin makarantar da ake yi a can, mu kawo ta a nan wurin. Sannan abu na ƙarshe shine akwai abin da ake cewa Educational Trust Fund. Kowace ƙaramar hukuma ta je ta kafa wani asusu. Abin da na duba shine, na duba cewa a kowace ƙaramar hukuma akwai mutum 10,000 da suke subscribing na DSTV. DSTV yanzu wurin 30,000 ake biya duk wata. Sai na ce, to yanzu a samu mutum 5,000 a kowace ƙaramar hukuma, duk wata su ringa ba da naira 30,000 a wannan asusu. Mutum 5,000 suna ba da 30,000 duk wata, a wata 12 a wannan ƙaramar hukuma za su tara wurin biliyan 2. A biliyan 2 a shekara ɗaya, sai ku assasa wata makaranta model school wanda yaran talakawa su zuwa, za su ringa zuwa shekara ta farko, shekara ta biyu. Idan kuka shekara 5 a wannan karamar hukumar kuna da irin wannan makarantun guda biyar, kuma waɗannan mutum 5,000 ɗin suna ba da 30,000 duk wata, wallahi ba za su ji ba. A banza za mu zauna a restaurant mu kashe 30,000, 40,000, amma ba za mu iya ba da to Educational Trust Fund ba. Ƙarshen ƙarshe, akwai multimedia educational system wanda ba dole bane sai ka ɗauki ma'aikata. Akwai AI system, computer ce kawai za ka aje a gabanka ta koyar ma da ilimin, ta gane learning gap ɗinka, ta baka assessment, ta progressing ɗinka. Ko da ilimin malaman ba su da ilimin da ba su da cancanta, za mu iya sa su su zama malamai. Za mu yi amfani da multimedia educational system. Abin da ya tasirantu sosai cikin shawarwarin da aka bada shine kowa ya zama malami, kowa ya zama yana koyarwa a wata makaranta a garinsu ko inda yake aiki. In ba zai iya ba, ya ɗauki nauyin wani malami. Abu na biyu shine gwamnati, kamar yadda UNESCO ta bada cewa a ringa bada budget na 15% zuwa 20% a kan harkan ilimi, gwamnatoci su ringa bada kashi 15 bisa 100 ko kashi 20 bisa 100 kan harkan ilimi na kasafin kuɗi. Sannan na gaba shine na ji daɗi da Prof ya maganan update da ya bada kan curriculum review, which is good. I hope kuma zai rage yawan courses da yara ke ɗauka, musamman a jami'o'i. Yawa, so za ga yara suna so okay. Sannan kuma da updating din curriculum. Sannan akwai multimedia education system wanda zai rage mana matsalan bukatan malamai, wanda za a yi recording lecture ce za a ajiye a gaban ɗalibai su karanta, su saurara, su ji, su fahimci ilimin. Ba dole bane sai ka ɗauki malami ga karan kanshi ya ɓata lokaci na ta koyar da abu akai akai. Da an yi recording abu sau ɗaya, za a ringa playing din shi ne. Akwai AI computing system da yake bada education, shi ma computer ce ta ringa baka jadawalin wannan abu. Sannan abu na ƙarshe shine wannan Educational Trust Fund din, wanda kowane karamar hukuma ya kamata kowa ya haɗa shi a ringa bada wannan contribution din. Da fatan Allah ba mu ikon aiwatar duk wani abun. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.